Wannan ya firgita su. So da haka ka je gun wasu mutane da wani ilimi a gurinsu, ka ce za ka yi musu wayau, wannan ba za ka iya ba gaskiya. Wannan ka zo da kai ma abin ki ka sha wal jununu funun. In dai mutum da iliminsa ka same shi, to yi masa wayo ba karama ake ba. An gane ko? Ko masu zuwa za ka sun ce kawo kuɗi in ma kuɗi, ai za ga wanda ake wa irin wannan abin, kawo kuɗi a yi ma kuɗi, za ga ai ba shi da wani ilimi ko na addini ko na boko. Ku ji fa, kawo 100,000 a maka miliyan 1, ka ce to bari in je in kawo. Da ka fahimta a nan gurin, kawo kuɗi a yi ma kuɗi. To tun da yana yin kuɗin nan ne ya rasa da 100,000 kai dan Allah ya tabbuga su mana, amma ya ce kawo 100 in baka miliyan 1, kawo miliyan 1 in baka miliyan 10. Kaga da wani abu a ƙasa ka gani? To kamar wannan crypto ɗin da ake cewa ne, ko crypto da kawai wani ciniki ake na duniya yanzu, saboda kowa an ga in ya zauna yana kasuwanci wahala yake sha, aka ce kowa ya zama sa a gida ya sha AC ya dinga kasuwanci. Kai ba ga mutanen ba, su su ganka ba, kai baka san dai takamaiman mai kashiya ba, an dai nuna masu yan abubuwa da su kashiya. To gwalagwalan a fito da su mana, a ba gansu ba. Wani wayo ne fa wallahi, wayo ne bin din. Sai a saka ta kuɗaɗen wasu, sai a ba mutum ɗaya ko mutum uku ko mutum huɗu, sai a karya wa can, sai a ɗora wa annan, a karya wa can, a ɗora wa abin da ake kenan. Akwai wanda yake ga mu ya zuba miliyan 4 sun koma 40,000 wallahi. Haka kenan din nawa kenan duk miliyan 1? 40,000 ya samu a miliyan 4 ce ba ta koma haka. 10,000 duk miliyan 1 ko? To kaga wannan an samu matsala. Wata mata ta ɗebi kuɗin mijinta yana siyo littafi a can abin a Beirut na abin Lebanon. A nan kasuwar Kurmi yake, naira miliyan 1 ta zuba kuɗinsa, suka koma ko 20,000. Ya ce mata wallahi a bakacin aurenta, kuma wallahi ya kula ɗakinta, kayan ɗakinta zai ɗauka a bakacin miliyan ɗinsa, ko kuma ta nemo masa kuɗinsa. Wai ta sai kirifto, wai cikin dare kare. Allah ya kiyaye. Wallahi wannan jirgin ni bai da shi wallahi. Wallahi da magana a ƙasa wallahi. Gwara ka je ke harka ka gaskiya da gaskiya wallahi. Allah wallahi. Ka zuba kuɗin kana kallon sa a gaban ka. Ka zuba kaya ka yawa yadda biyadin wallahi. Ka kaya kana kallo wallahi. Arziki na Allah ne. Allah bai rubuta kowa ya kuɗi ba wallahi. Ba a tsara haka ba. Wani zai kuɗi, wani ba zai kuɗi ba. Haka abu ne. Ka duba yawa, ka duba iyayenku da suka wuce a baya. Akwai wani babanku yana da kuɗi, kanin babanku yana da shi amma babanku ba shi da shi. Ko kuma babanku yana da shi amma wansa ba shi da shi, kaninsa ba shi da shi. Ko yayansa malami ne amma su ba malam ba ne, kuma da an kai su karatu. Haka makamancin irin wannan yana faruwa. Gidan kuma yanzu gashi na wani yana samu amma kai baka samu. Haka Allah ya ƙara rayuwa. A ce wai kowa ya kuɗi, wallahi wannan wahabi ne. Yawwa, kowa ya riƙe abin da Allah ya hore masa na sana'a, ya alkinta wannan sana'a har Allah ya masa arziki. In dai ka bi a hankali Allah zai maka. In Allah ya sa kana tona Allah zai wa arziki. In baka cikin su kuma sai ka je can sama kuma an tara ma kuɗin a cire ka kwashe ba za su kuma karuwa. Sai su kwashe su baka zero fa. Sai ka fara sambatu, sai hauka cewa wallahi. Allah ya kiyaye. Annabi yake ce mai to fal yakun ya kasance awwala ma tad'uhum ilayhi, farkon abin da zaka fara kiran.